Murja Kunya, Kunya. Duk inda ka ji suna Murja.
Ni yanzu abin da ya ban mamaki, wai ya za a yi a ce wai idan na yi bidiyo wai sai a rinka
Turƙashi, Murja ta kira ruwa da Inyamuran TikTok. G-Fresh ya koma gun Baby Nice saboda rashin zuciya. Labari da ɗumi-ɗuminta shine a halin yanzu Murja ta kira ruwa da wasu Inyamuran TikTok. Yanzu dai haka wasu Inyamurai, ƙungiyar Inyamurai na neman Murja wanted, inda ta yi musu wani kitimurmura. Wani dai wanda ake kiransa da sarkin Inyamuran TikTok ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa game da abin da Murja take yi a kan rikicin jihar Kano, wanda hakan ya jawo cece-kuce. Lalle Murja dai ta ɓallo rikici da yawa, domin ko yanzu haka mutanen nan na neman ta, amma kuma sun fidda wani sanarwa a faifan TikTok, dole kuma mu kawo muku ku gane wa idonku. Kana daga nan kuma labari na gaba, G-Fresh ya koma gun Baby Nice saboda rashin zuciya. G-Fresh dai ya tattara 'yan komatsansa daga jam'iyyar Sadiya Haruna ya koma gurin Baby Nice domin raƙashewa. To ma sauraro, sai ku karkaɗa idanuwanku domin yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon yadda wannan Inyamurai suka yi wa Murja kaca-kaca, sannan kuma za mu kawo muku faifan bidiyon yadda G-Fresh da Baby Nice suka koma ruwa. To ma sauraro, ku sha kallo lafiya, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ni yanzu abin da ya ban mamaki, wai ya za a yi a ce wai idan na yi bidiyo wai sai a rinka ce idan na taɓin jam, wallahi ke wawiya ce kuma jahila ce mara zuciya kawai. Kai, kalle ni da kyau, ido cikin ido, amma ka ci darajar babban suna wallahi. Baka da haɗi da ni, ban san ka baka san ni baka san yan uwana ba su san ka ba, bare in ce kana da wani ɗan alaka da ni. Ra'ayina ne, rayuwana ne, ni na ga hakan zan yi, hakan na zaɓa. Kai abin da kake yi shi ake zaɓan maka ake ko shawara ake baka? Wannan ra'ayina ne, ban da haɗi da kai. A comment section na san ka, ka kama mutuncinka a nan, in baka kama ba kuma ni na san abin da zan maka. Wannan wani irin rayuwa ne? Comment ɗin da kake min yayi yawa, wawuya, waye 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 waye. Kai ai ya kamata a kira da wawa, saboda kai kake shiga hurumin da ba naka ba. Ni ka taba ganin na shiga bidiyon ka, na shiga comment ɗinka, na gaya maka magana ne? Ka iya bakinka, ka iya bakinka. Idan kunne ya ji, eh eh eh. Okay. Magana ba na son harkar fa muna mana ban sani.
Na zo yi miki kadda.
Ba amsa.
Magana ake taɓa Fulani.
Me hakan, Alhaji Garba? Wallahi ka yi kyau Alhaji, kuɗi sun zauna.
Allah ya yi kyau.
Kuɗi sun zauna.
Katamadarin.
Kai da ɗan kai da mutanen ku ka san sa.
Marcus Kankan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma na kara zuwa a karo na uku. Amma yau akwai wanda zan taɓa ne. Akwai wanda zan taɓa ne. Ku yi haƙuri. Akwai abu da yana ci gaba da lalace mun zukata. A baya na yi kira a kan yadda ya kamata mu yi amfani da TikTok. Amma bem kira suna ba fa, bem kira suna ba. Saboda mu tsofaffi ne, bai kamata muna kiran suna ba idan zai mu yi magana a wannan manhaja ne TikTok. TikTok ne ko TikTok ne, oho, amma dai wasu suna ce tok tik, amma dai koma menene duka ɗaya ne. Wato abu da yana ba mamaki, ki yi haƙuri, Murja Kunya, Kunya. Duk inda ka ji suna Murja, suna ne na mutanen kirki, kuma abun har ya haɗa da alkunya, Murja Kunya. To wannan nasiha ne wanda ke kaɗai ne zan yi maka. Abu da ya sa na ce ke kaɗai ne zan yi maka shine, ina bibiyan abubuwan da kana yi a social media da dadewa, ina binka, ina binka, ina binka. Kuma duk wanda bai sani ba, ke kin fita gidan mutunci ne, kuma kin fita gidan kirki ne. Na farko, a maganganunki duk inda aka zo kina son Manzon Allah. Na biyu kuma kina son iyayenki. Amma inda gizo ke saka shine, ban san menene ya faru Murja da kalamin da kana amfani da shi da dama baka tattauna harshenka wurin yin magana da faɗan abun da zai ka faɗa ba.
Murja Kunya, Allah ya baka kyau kuma ya baka mutane. Hakan ya sa kana ɗaya daga cikin wanda yana da followers a manhaja na TikTok, musamman a Arewa. Menene ya sa a duk lokacin da zaki yi magana ba zai ka tutuna abun da zai fito daga bakinka ba, Murja? Na farko, idan zukatanka ya lalace, idan zukatanka ya lalace ko ranka ya ɓaci, bai kamata a ce ka yi amfani da ɓacin rai wurin yin zage-zage ko koyi wasu abubuwan da bai kamata ba. Na farko, Murja Kunya, abu da ina so ki sani, ke budurwa ne, eh? Amma ki sani wata ran zai ka zama uwar wasu, zai ka zama uwar wasu, sai ka zama iyayen wasu, eh? An ce kama tudinu tudanu, abun da ka yi za a yi maka shi. Murja, ki sani ranar da ka tsufa ka haifi yara, yaranka idan sun tashi, wasu daga cikin abubuwan da kana yi, kina ganin zai su ji daɗin shi? Kina ganin zai su ji daɗin shi? Ba zai su taɓa jin daɗin su tashi su gani uwarsu tana rawa, ta bar tsiraicin jikinki, ki bar jikinki, ki sa trouser, kina yi rawa a cikin mutane. Wannan ba halin mutanen kirki ba ne. Ba halin mutanen kirki ba ne, Murja. Murja, ke duk alamu da binciken da muka yi ya nuna cewa ke kin fita gidan mutunci, kin fita gidan mutanen kirki. Amma bai kamata a ce kina ɓata rawanki da tsalle ba. Idan mutum ɗaya ya lalace maka zukata, ya yi maka abun da bai kamata ba. Idan wani ya shiga gidanka ya yi maka rashin mutunci, idan da a ce so samu ne, ka bar shi da halin shi. Amma da mutuncinki, da girmanki, da darajan da kina da shi, kin fito kina ta raye-raye, kina ta zage-zage, kina yi abubuwan da bai kamata ba, Murja. Wallahi ina jin kunya. Ina ɗaya daga cikin wanda suna son ki a social media wannan. Kuma bana jin daɗi iri kalaman da mutane suna yi. Wasu suna ce abun da ka yi ba shi da kyau, wasu suna ce abun da ka yi ba shi da kyau. Amma da zai yiwu, Murja Kunya, don Allah, ina son, ko da an ɓata maka rai, ko da an ɓata maka rai, duk wanda ya isa ne ana zagin shi, amma ki kwantar da zukatanki, ya zamanto kalaman da kina amfani da shi wurin, wato wurin yi ma mayar da martani akan abubuwan da ya kamata, ka ringa kwantar da hankalinka, ka ringa nasiha cikin da hikima, ba wai cikin ɓacin rai ba. A duk lokacin da ni abu da ina gani ma, kamar da gangan ne wasu suna taɓa ki saboda ki je ki kama wannan zage-zage din. Na ga yadda kina ƙoƙari wurin raba ma marayu abubuwa a social media. To kin ga ba kowaye wanda suna amfani da wannan manhaja na TikTok zai su je suna bi lungu da sako suna kai gudumawa ba. Wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne. To ki yi haƙuri, ki dinga daina zafafa kalamai a lokaci da zukatanka ya lalace. Murja Kunya, sunanka fa akwai alkunya a cikin sunan naki. To bai kamata kuma a ce a matsayinka ne wanda har an lakaba maka Murja Kunya, ba ka sa kunya a irin kalamin da kina amfani da shi ba. Magana ko da zai ka kira an yi batsa a wuri kaza, mutane kaza sun yi kaza, sun yi kaza, ina so ki ringa tausasa harshenka. Wannan abun ba na faɗi shi saboda cin fuska ko tozarci ba ne. A'a, a matsayina na wanda ina kaunanki, nake baki shawarwari akan ya kamata ki gyara, ki gyara saboda mu gudu tare mu tsira tare. Idan ka yi da kyau, ka sani, in ma ka ki da kyau, ka sani. To da fatan zai ki gyara din, ya zamanto cewa kalamin da kina amfani da shi marasu kyau, ki ringa ragewa. In wani ya ɓata miki rai ne, ki bar shi da Allah. Kina nan, Allah zai saka maka akai abu da aka yi. Na farko, kina alfahari iyayenka na son ki, kina alfahari kina so ki gama da iyayenki lafiya, kina alfahari kina son Manzon Allah. To ya kamata ki rage wasu abubuwan da kina yi wanda ba su da kyau a ɓangaren cin mutunci wanda ya ci mutuncinki, ko kalaman batsa da ana amfani da shi wurin yin jala. Da fatan zaki gyara. Na gode. Ni ne Abdullahi Baba Yusuf da Inyamuri Hausawa nake cewa, don Allah, Dola biko, biko nwanne m, biko dola ku ringa following wannan page na Sogiji TV, kuna liking sannan kuna sharing. Shine zai ba mu dama mu ci gaba da kawo muku abubuwa berekete. Ƙarshen wannan tattaunawa da shawarwarin da ina ba wannan baiwa Allah kenan, da fatan zuciyanka bai yi zafi ba. In kuma ya yi zafi, dole biko ka yi haƙuri, ba na fada saboda lalace zukatanka ba ne. Thank you very much. Mu haɗu a karo na gaba. Una bye bye.
Barka da dawowa. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labari na yau. Kafin mu tafi, ga maimaicin muhimman kanu. Murja ta kira ruwa da inyamuran TikTok. Murja Ibrahim Kunya, fitacciyar 'yar TikTok, ta kira ruwa da wasu inyamurai a TikTok, inda yanzu haka suke rikici akan gwamnatin Kano. Lalle Murja dai ta kira ruwa ne, sannan kuma wasu inyamurai sun shiga faɗar, wanda kuma bai kamata su shiga ba saboda ba yankinsu ba ne. Kana daga nan kuma G-Fresh ya koma gun Baby Nice saboda rashin zuciya. G-Fresh ya koma gun Baby Nice, inda suka ci gaba da rakashewa bayan faɗa da Sadiya Haruna. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, ku huta lafiya, amma ku danna mana subscribe.